Talakan Najeriya ya zanto ransa ba shi da kima, bayi da daraja, ba a damu da kare shi ba, ba a damu da kare shi ba. Sai sa wasu mace-mace da ake yi da yawa, wallahi summa wallahi, akwai hannun mutane a ciki, ko sakaci, ko oho, ko rashin kulawa, ko rashin gatan shi wadda ya mutu ɗin. Yanzu ƙasar nan kowa ya sani ta zanto in kana neman wani abu, ko kuɗinka ko wani naka shine zai maka, ko kuɗinka ko wani naka. Abun har ya kai ma zuwa ga wajen kiwon lafiya da ilimi. Sai sa wani ɗan siyasa da ya kawo ziyara yana neman gwamna karan jiya, ce masa, to idan Allah ya sa kunci ka kai ga nasara, to akwai aiki a gabanka, akwai amana a kanka wajen kiwon lafiya, wajen abin da ya shafi ilimi. Waɗannan abubuwa sun taɓarɓare a Najeriya. Yana ba shi misalin abin da ya faru. Na ce masa, za a yi accident a mota ko a mashin ko a maye nema, sai ka ga ɗauki mutum a kai shi asibiti, ba za a ba shi kulawa ba, ba za a masa komai ba. In jini ne yake bleeding, yake zuba, jinin zai iya karewa, a ce sai an zo da ɗan sanda, sai an zo da ɗan sanda. In a gurin ne, je ka cika fom kaza, je ka cika fom kaza, a lokacin da numfashin mutum ko yana sarƙafewa ko jininsa yana karewa. Na ce duk ƙasar duniya ba inda ake haka sai Najeriya, duk duniya. Saboda an mai da ran mutum ba komai ba. Duk duniya ba inda ake haka. Su ƙasashen duniya abin da suke farko shine ceto ran, tsamo ran, cikakken takardu daga baya duk sai a yi su. Na ce masa, to ni abin da ya faru da ni kenan. Iyalina ta je asibiti kwana 2 bayan dama an mata CS, an mata operation sau biyu akan maganar aihuwa. Alhamdulillah, samu lafiya, ta dawo wajen wata 2 dawo. Ya ta ce tana jin kirjinta yana mata zafi da kwiɓinta nan. Ce ta su koma asibiti. Da suka je aka auna ta, aka ce malaria ne ke damunta. To malaria ne ko ba malaria, abin da suka faɗa kenan asibiti. Ka san ƙasar nan yanzu sau da yawa cututtuka da yawa in ka je kawai ce maka ko malaria ko ulcer ko typhoid. Shin rashin kayan bincike ne? Rashin ƙwarewa ne? Wasu lokutan ya ka samu ma ba wannan ne ciwon ba. Ah, bako, ga bako nan, gashi kun gan shi. Me ya faru da kai? Dan ba mu gaya mana, ku ji, bari ku ji me yake faɗa, gashi.
Ce mun aka yi malaria ko typhoid ne.
Da farko aka ce masa malaria ne ko typhoid.
Aka daga asibiti wannan na wajen.
Je ka dai, je ka dai, je ka dai, eh.
Aka kai ni can.
Aka kai ka ina? Specialist?
Sai a no, teaching hospital.
Teaching hospital.
Ina zuwa kawai sai suka ce da aka yi ni wani isolated area.
Yana zuwa kaga ce da kai shi wani keɓancaccen guri, isolated area, keɓancaccen guri. Je ka.
Da na je.
Da ya je.
Suka ɗauki jini na.
Suka ɗauki jininsa.
To sai aka ce ba da babu test ɗin a nan.
Aka ce babu test ɗin a nan. Aka ce suna tsammani fa Lassa ne.
Lassa fever ne.
Lassa fever.
Da aka yi Abuja.
Da aka yi Abuja.
To kafin a dawo.
Kafin a dawo.
Kowane awa 2.
Kowane awa 2.
Za a mun allura sai kai sirinji biyu, sirinji.
Dai a masa allura zai kai sirinji biyu, sirinji uku.
Ni da kaina na ce, kai, wannan allurar malam ba zai mun.
Wannan allura ne ba zai masa illa ba?
Ya ce a babu.
Ya ce ba komai.
Aka dawo aka ce babu wani Lassa fever.
Ƙarshe aka ce babu Lassa fever. Kuma an ɗiɗɗirka masa allura na Lassa fever. Daga baya.
Da na dawo sun da na yi wata guda.
Sai da ya wata guda.
Yanda na ga dare haka.
Yadda haka yi gadare haka yi garara ba bacci. Saboda An ƙare wannan rigima sai wuya kuma ya sankare.
An ƙare wannan rigiman.
Haka yake tafiya. Wannan allura ka ɗirka masa. Yanzu banda Najeriya ina yake haka? Akwai abokina Haruna Hakimi, Allah ya ji kansa. Wallahi in ya taso daga kasuwa, ka san yana cikin mutuwa da baka manta ta kamar abokinka da kuka shaƙu ba kwa rabuwa.
Haruna, Alhaji Haruna Hakimi, ko daga kasuwa ya taso bai zuwa gidansa sai ya zo nan guri na, mun hira 11, 12 ya tafi. Bawan Allah ne ya daɗe yana ce mini, yana mun kukan ƙirjinsa akan ulcer ne. Ya ce an maka ta, ya ce masa ulcer ne. Tsawon magani, tsawon lokaci yana shan maganin ulcer. Ashe wallahi ba ulcer ba ne, kun sani ne? Hanta ne. Hanta ne. Sai radda ya kashin jini, hattarsa ta riga ta rube ta kome tukunna. To ƙasar fa da muke rayuwa kenan. Ai ta ɗirka maka magani a wata cutar da ba ita bace. Haka muke ciki. Kai, ni ɗin nan zuwa na Indiya na farko bayan na yi accident, daga Abuja zan dawo Bauchi, wani arna ya taso da Mercedes ya zo yi wa kaina, muka gaba da gaba. Shi nan take ma namansa gutsu za ka fitar da shi, da shi da abokinsa. Ni na rayu. Bayan na dawo gida, airbag ya riga ya buge ni da steering a kirjina. Wallahi in na kwanta sai dai an ɗaga ni. Na je asibiti, na ga likitoci, na gaji, sai a ce ba komai, ba komai. Ni kuma na san akwai komai. Sai wani bawan Allah ce, "Malam, ina baka shawara ka tafi waje kawai. Kaga likitocin mu nan, kaga mutanen mu nan, fita sha'anin su, ba su da kayan gwaji, fita waje kawai." Na nemi visa na India, na tafi. Muka sauka a New Delhi, babban headquarter India. Private clinic aka kai mu, ba ma na gwamnati ba. Ina zuwa da suka yi checking ɗina, aka ɗora ni akan mashin, suka ce za a maka aiki. Likitan da zai aiki suka ce wani ƙwararre ne bamu da shi, za mu ɗauko hayansa ne daga wani guri. Suka ce mun in ba ƙwararren likita ba, in yi maka aiki da samu matsala. Na ce na yarda. Aka yi mun bill, aka gaya mun komai. Ya zo da mataimakansa, ina jin sun kai su 10. Suna mun aikin, muna hira da su don su kwantar mun da hankali. Wallahi da aka yi aikin nan, har zuwa yau ban sake jin cutar nan ba. Ashe wani jini ne ya je jikin zuciya na ya daskare, yake hana wasu jijiyar suke jini yana wucewa ta gurin. Aka yi mun aiki a jiki. To kaga in ka dubi ƙasashen waje, suna da kayan aiki, suna da likitoci. Wani abin da zai baka mamaki, ƙasashen da suka ci gaba, ƙasashen Turawa, idan aka samu accident ko a mota ko a wani abu ko a gidan mutum ko a nesa da gari, kun san helicopter ake turawa? Helicopter shine ambulance ɗinsu. Idan aka ɗauko mutum, ba maganan cika takarda. Kai, cikin helicopter ɗin ma akwai oxygen, akwai komai, ana kawo asibiti, aka zo a ceto ran. To amma mu matsalan nan, ka kai kanka ma an yi banza da kai. Kai, radda muka je, radda iyalin nawa ta rasu, muna dawowa, ɗiya ta Khadija take gaya mu a mota, ta ce akwai wani bawan Allah, wani yaro, zuwan mu mun same shi a gurin, daga Yalwa nan aka kawo shi, kashin jini yake yi. Ta ce wallahi har muka bar gurin ƙarfe 5 ba wanda ya duba shi, saboda ba da kuɗin da zai da buɗe masa fayil. Sai ce, "To me yasa baki gaya mun ba, ni in taimaka?" Sai muka koma. Da muka koma sai muka samu baya nan. Sai nake tambayan wata mata, a yar uwarsa ne. Na ce, "Ina yaron da aka kawo yake kashin jinin nan?" Sai ta ce, "Wallahi tun safe muke nan, wata mata ne ta zo ta ga halin da muke ciki, ta taimaka da 2,000, aka ja ka buɗe masa fayil, yanzu an kashe yana sani sani." Kaga akan 2,000 na buɗe fayil mutum zai mutu. To a daidai wannan barin ba ku tarihi ba, ga bakwai ke gaya mini. Akwai wata mata tana da rai yanzu ko?
Tana da rai, tana nan garin.
Tana nan garin. Kun san
Jininta ne yake daskarewa.
Jininta yana daskarewa. A kafin nan ta je Dubai ne, tana hotel, sai ta faɗi. Da ta faɗi sai masu hotel ɗin suka yi waya ma asibiti, aka zo da ambulance aka ɗauke ta. Kun san da aka ɗauke ta, da suka halin da ta kai kasa ina suka yi ta direct ɗakin tiyata. Aka tara likitoci, a jijiyoyin da suke kai jini kwakwalwanta duk sun yanke. Cewa da ta kai minti rabin awa mutuwa za ta yi. Aka da likitocin suka yi aiki, aka ɗinke jijiyoyin nan, ta farfado. Bayan ta farfado ne aka yi lissafin kuɗin likitocin da suka aiki, miliyan 12. Ka duba kuɗin aikinta.
To in mu nan ne, akan 1000 sai ka mutu. Su bari aka je, ba a tambayi daga wace ƙasa take ba, ba a tambayi sunanta ba, sunan babanta ba, shekarunta nawa, duk wani tambayoyin banzan. A me suke so? A kwato rayuwanta. To bari kai ku abin da ya faru da iyali na dan ba. Wallahi inda ni Bature ne, da sai na yi karan teaching hospital, ce sun kashe mun mata. Abin da ya faru, bayan kwana 2 sun je an ce malaria ne. Mun zo mata allura na malaria, ta dan samu sauƙi. Washe gari sai ta ce mun tana jin kirjinta yana mata zafi da gefenta. Sai na yi wani likita magana, ce a to ai kawo ta emergency mana. Na ce to shikenan. Muka ɗauke ta ni da kaina da yan uwanta muka je. Da muka je sai aka ce ai ta samu low sugar ne, wai shuganta ne ya sauka, amma yanzu sugan an sa mata ruwa ya zama daidai. Duk ina gurin. To bayan sa mata ruwa ya zama daidai, tana ta ƙara, tana ta ƙara, tana ta ƙara. Sai na ga numfashinta yana sama-sama. Na kira CM din da kansa, na gaya masa, ce ga halin da ake ciki. Ce to ya turo likita, za a zo a kai ta ICU, intensive care unit, inda ake sa mutum oxygen. Ce to shi kenan. Kun san da muka yi magana nan da shi, billahi allazi la ilaha illa, sai da aka yi awa guda da rabi likitan bai zo ba, likitan bai zo ba. Kuma kun san illan da yake sa haka yi, yawanci likitoci yanzu suna da private clinic. Kun san illan ko? Kun san illan ko? To mun sani ba, wannan yana ya tafi ce awa guda da rabi bai zo ba, kuma numfashi sama sama. Kai ka san ba numfashi ba rayuwa, tana buƙatar oxygen. Can sai gashi ya zo. Da ya zo sai na ya ce mun, wa yake kula da ita? Na ce ni ne. Sai kama mun tambayoyi. Sai ji tambayoyin da yake mini shine likitan da ya yi ƙoƙarin cewa an daidaita shiganta shi ya yi, ga record. Kaga ke na nuna bai nuna record ba. Sai na repeating abubuwan can, abubuwan da ka yi mini tambayoyi shi aka yi mini. Abin da nake buƙata yanzu, ka ba da go ahead a zuwa ɗauke ta a sa ta a oxygen, iska. Sai ce, malam, ka yi haƙuri, wani ayi isa minor case case ne, ba wani abu, ka yi haƙuri. Numfashi ne fa. Wannan rubuce-rubucen ba su da amfani, ka bar su, a je a sa ta akan mashin. Sai ce, malam, ka yi haƙuri, aikinmu ne wannan, ba matsala da a saka ta. Sai ya ɗauki takardun da yake rubutu, sai ya je wajen reception, ya je kama rubutu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bai zo ba sai bayan awa guda. A lokacin da ya zo, numfashinta ma ya fara yankewa gaba ɗaya. Ni da kaina na zo na ce a kawo mota. Kafin mu cire ta akan wannan mata mutu. Sai na ce masa to, ya ce duk da haka dai a kai ta. Na ce ta fa mutu. Aka je da ya sa ta a mashin. Na ce ba kai, ni fa na san mutuwa, iyali na ta mutu, karka yaudare ni. Na ce masa to yanzu da rubutun da kai da takardar ka ciki, gaya mun me amfanin su. Na ce yanzu idan uwarka ce, haka na ce, in ce idan uwarka ce ko kanwanka ne ko matarka ce, za ka same ta a wannan yanayi ka kama cikin takardun? Ce yanzu to ci takardun. Ya rasa mai dace, ce ci takardun. Na ce to tsakanina da kai Allah ya isa, ba zan kai ka kotu ba, amma Allah ya isa, abin da kai mun Allah ya maka. Allah ya sa lokacin da kai ma kake neman taimako, kai ma a hana ka. Ana shi abin da ya faru. Na ce ka gaya mun, a rabin awa guda kawai ka je ka sa ta oxygen machine ta samu numfashi. To yanzu ci takardun, ka gaya mun amfanin takardun. Dan iska marar mutunci. Allah ya isa tsakanina da kai. Na ce wallahi ba da mu musulmi mun yarda da kaddara ba, na kai ka kotu. Shi kan da kansa yadda ta mutu, shi da kansa yadda ta mutu. Ce ta mu ɗauki ga mu tafi. Abin da ya faru kenan. Ga da ciki ba take numfashi. Nace masa ga fa sau biyu ba ina ga masa ka bar wannan rubutu, mu je a sa ta a oxygen ta samu iska, rubutu ba zai wuce ba. Amma yake CM din sun zo suna bani haƙuri, wai za su ɗauki mataki a kan ce to ko ba ku ɗauka ko ɗauka ba, ni na yi, Allah ya sa. Amma CMD ya faɗi wata magana da na goyi bayan, sai ya ce malam, wallahi malam, ƙasar nan shi yayi niyan barin aikin ma ba da daɗewa ba. Wallahi mutane suke ba shawara ce saboda abu ya riga ya lalace. Ya ce mun wallahi, ya ce yake CMD yake gaya mai, ya ce wallahi malam, akwai wadda Kayan aikin mai sata, shi da kansa ya yadda ya satan, na dakatar da shi, amma ya bi na sama, ya bi sama, yanzu an ce dole sai an mai da shi, an sa shi ma ya ƙara. Ya ce kai, in ya tashi daga wannan department ma da safe dan ya je ya ga me yake faruwa, idan ya zo wannan, kafin ya je wancan, waɗanda sai su yi waya ma wancan, ce gashi nan yana zuwa. In ya je sai ya samu komai daidai, in ya tafi kuma su koma tsayarsu. To yanzu mu 'yan Najeriya, ina za mu je da wannan? Ina za mu je da wannan halin? Babu kyau. Kuma irin wani muke so mu samu shugabanni na ƙwarai. A ranar muna zaune a asibitin su ya su a wajen Red Cross ana faɗa, wani lokacin zuwan sa yayi wajen da awa guda ma bai zo ba, kuma shine ba zai replace din wani, za su yi hannun over. To bai zo ba, haka suke ana ta ja in ja. Bature zai maka haka da lafiyansa, lokacin aikinsa yayi, kuma aiki mai muhimmanci, aikin kiwon lafiya, ce bai zo ba. Yana ce yana sharholiyarsa a gari, kuma yana wani private clinic ɗinsa a can, yana aikin kuɗinsa a can, nan kuma an tara mutane ana jira ba kowa. Kai, bayan an yi wa iyali na CS ɗin ma, kafin a dawo da ita gida, sai aka ce ana buƙatar akwai wani consultants ya ganta. Sai da aka ba mu sati 3. Bayan sati ukun ya cika, sai aka ce bai zo ba, aka ƙara wata guda. Najeriya, wai shi kaɗai ne consultant, wajen wata 2 ganin sama ba a gani ba. Kai, ake ce yanzu akwai wani likita na orthopedic, shi kaɗai ne, daga Nasarawa yake zuwa. To shi ma yanzu yana so ya ƙi zuwa saboda me? Haƙƙinsa ma ba a iya biyansa. Gara ma Nasarawan can. Kai, yan ƙwararrun likitan da muke duk suna gudu. Kai, ba kai ne wa yake kai wai wa yake mutane, wani likitan zuciya ne?
Likitan zuciya ya koma Ingila.
Ya koma Ingila. Ƙwararre ne likitan zuciya.
Teaching din.
A nan teaching, ya koma Ingila. To ba za a biya shi ba, ba za a biya shi ba, ba za a biya shi ba. Da haka suna ta gudu. Sai a bar mu da waɗanda suka je shekara 7 ana su strike, ya je an ba shi kwali, bai kware bai, zai ta kashe mutane. Ko ba yi da ke faruwa ba kenan yanzu? Kullun yajin aiki, zai a ba shi takardar certificate na ƙarya. Ka san Najeriya ana ba certificate na ƙarya. Ka biya malamin ka cin hanci, ka biya supervisor ka cin hanci, baka iya bai ce ka iya. Ko ba ka ba ne? Zai ta kashe mutane. Sai sa ce talakan Najeriya ya shiga uku, kiyon lafiyan kama babu. Yanzu ba wai mana gana wai gwamnati baka magani ba ne, a magana ake baka samu dama a yi checking ɗinka ne ma, a tabbatar da a yi diagnosis ɗin cutan, a tabbatar da ita ne don ka san wani irin magani ka sha. Domin fahimtar cuta rabin magani ne, rabin magani ne. Amma in ba yi diagnosis ba ci cutar ba, sai a ji ana wani magani daban, cuta daban. Kuma yanzu abin da ke faruwa kenan. Ina za mu je da irin wannan ƙasa? Duk wani rashin iya aiki ma, kasan kusa abin da ya faru, an ba a nan take shi wanda ya fara zuwa ya ba mu test wajen guda 12. Mun je, na biya kuɗi, har an yi result ya fito, sai dai wani likitan da ya zo da ya karɓa sai sake rubuta su. Sai da aka je, matan take ce, "Shin ba wannan ne malam aka zo aka yanzu wance su ne?" Kuma ya ce to gashi ya sake rubuta su. Kaga ya nuna maka abun duk babu, babu. Akalla ba za ka ba documentation kenan, ba za ka bi record ka ga me wancan wani test aka bayar ba. Ka sake repeating wajen guda bakwai, duk ya sake repeating ɗinsu. Kuma mun riga mun biya kuɗi, an mai ma result ma ya fita, kuma ka sake maimaita mu je me. Yanzu kaga inda washe gari ne sai a ɗauka, a to na jiya daban, na yau daban. To a lokacin at the same time bai wuce minti 30 ba tsakaninsu, ya yi repeating. Sai sa yanzu talaka an cuce ka. Sai za ga manyan gari nan NCI, manyan ƙasar nan, 'yan siyasa ba sa yadda an cuta ta kama su ko su 'ya'yansu su bar 'ya'yansu a Najeriya. Nan da nan jirgin sama an yi waje, nan da nan su je wurin daga kayan aiki ga ƙwararru, za a gano cutan. A nan kowa ya bar rayuwar cikin hatsari ne. Sai a ji ana baka magani daban, cuta daban. Abin da ke faruwa kenan, ko rashin kayan aiki ko rashin ƙwarewa, duk yana faruwa. Kuma mutane suna complain da yawa, an ba su maganin wasu cutuka daban, ba ita take damun su ba. Daga kana jin zafin ƙirji kawai a ce maka ulcer ne, ulcer ne, ta lafta maka. Ta yi zuciya ne, ta yi sefa ne, ta yi koda ne, ta yi hanta ne, duk wani abu suna bukatan checking, amma babu. Allah ya sauwaka. Wallahi malam, bakin cikin da na ji Ba kaɗan ba ne. In mutum ya san an yi abin da ya kamata aka samu mutuwa, sai ka rungumi kaddara, wannan haka ne, an yi abin da ya kamata. Amma musulunci bai yarda da sakaci ba kuma. Ai an je wurin yaƙi, kwamandan wurin yaƙin sai mafarki, ya yi itilami, ya zo da yi wankan janaba. Shi kuma sai ya gaya wa abin nan ɗinsa, bataliyansa, ce na yi mafarki, gashi ne mai muku sallah, kuma izini ne taimama. Suka ce a'a, su ba za su bi shi da taimama ba, sai dai wanka, ana sanyi. Yana yin wanka ya mutu. Da aka zuwa ga manzo Allah yake cewa qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah ya kashe su. Kaga kenan musulunci yana nuna haka mai kenan, akwai sanadi, akwai sakaci, akwai sakaci. Mun yarda da kaddara, amma kaddara bata hana a zargi wanda ya sakaci ba, ko ba gaba ne? Yanzu wani ya zo ya harbi wani, ai kwanansa ne kare ko? To wanda ya harbi wani sai a bashi a ce to shikenan, ai kaddara ne, kwanansa ne kare, je ka kawai ko? Wallahi wallahi, talakan ƙasar ne ya shiga uku.